Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Masarautar Kaizur, wallafar Nusibi. Bayan ta gama shirya shi ne har ya koma bacci, ta dawo wajen mijin nata da jaririn. Murad ya karɓe shi yana murmushi, sannan ya ce, "Tsintarsa na yi a dajin Jasus, sai na ɗauko shi. Kin ga dama ba mu da ɗa, gashi kuma ina so ya zama mayaƙi, tunda ni ban zama ba." Daga nan ya yi mata bayanin yadda suka yi da mutanen fada da kuma niyyarsa akan wannan jariri. San bai kula da irin mugun kallon da take aika masa ba. Sai da ya gama bayani, ya ga tana masa kallon banza. Ta ce, "Yanzu duk yaran da ake haifa a Baruda babu wanda ka tsinta sai wanda aka haifa a wata duniyar? To gaskiya ba zan iya ba. Ni ba dan ma ka ce sarki ya yarda da zamansa ba, da babu abin da zai hana ya bakunci lahira yau ɗin nan." Murad ya ce, "Ai ba kyauta za ki kula da shi ba, za a biya ki, har sai ya kai shekaru 10." Sai a lokacin ne ta sassauta fuska tana kallonsa ta ce, "Me za a biya ni da shi?" Murad ya ce, "Duk wata za a biya ki dirham 2." Ya tsana fuska ta yi ta ce, "Gaskiya bai yi min ba. Dirhami? Gaskiya bai yi min ba. Zan ƙara miki da mudun alkama 2." Murmushi ta yi ta ce, "Yanzu na san ka shirya na yi maka rainon yaro." Murad ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, "Na sanya masa suna Kazuzi. Daga yau har zuwa ranar da zai bar duniya, zai amsa sunan Kazuzi Ibn Murad." Wata iriyar zabura Gimbiya Hayat ta yi, tana nuna Kazuzi da yatsa, amma ta gagara magana. Ya ɗan yi murmushi kawai ba tare da ya yi magana ba. Da ƙyar ta iya faɗin, "Dama kai ba ɗan mafarauci Murad ba ne? Dama kai ba haifaffen garin Baruda ba ne? Ya aka yi kasan da hakan?" Kazuzi ya ce, "Za ki ji yadda aka yi na sani." Daga nan ya ci gaba da bata labari, ba tare da ya damu da yadda take kallonsa cikin tsananin mamaki ba. Rayuwar Kazuzi a cikin garin Baroda rayuwa ce mai wahala tun yana jariri. Matar Murad bata damu da shi ba, bata kulawa da shi, sai abin da ba a rasa ba saboda kuɗin da ake biyanta. A haka har ya kai shekaru 2, shi kansa Murad ɗin ba damuwa ya da shi sosai ba, sai idan al'amuran asiri ko na tsaface-tsaface ya tashi. Bai taɓa damuwa ba idan ya ga yana kuka, bai taɓa jin ya kamata ya lallashe shi ko ya ji damuwarsa ba, ballantana kuma a kai ga yi masa maganin damuwarsa. Ga yara kuwa abin babu sauƙi. Sanannen abu ne a cikin Baruda cewa Kazuzi ɗan tsintuwa ne, ba a san asalinsa ba, amma abu mafi rinjaye da ka iya yiwuwa shine Kazuzi ya kasance yana da alaƙa da Musulunci. Shi kuma Musulunci shine abu mafi zama abin tsana da ƙyama a Baruda. A dalilin wannan abu ko wasa ba a barin Kazuzi ya yi da sauran yara. Tun bai shekara 5 ba a duniya yake fuskantar tsangwama, har ta kai shi ga daina shiga cikin yara shi ma. Tun Kazuzi yana ɗan ƙarami ya taso da izza da jiji da kai da nuna isa, sannan ba shi da tsoro ko kaɗan, gashi baya ɗaukar raini. Hakan ne ya faranta wa Murad sosai, don a zatonsa aikinsa ne yake tasiri fiye da yadda yake zato. Tun Kazuzi yana da shekaru 5, Murad ya fara ɗaukarsa zuwa farauta. Abin da shi kansa Murad ɗin ya ɗimauta shi ya firgita shi shine kashe maciji mai dafin gaske da Kazuzi ya yi yana da shekaru 6 kacal. Wannan abu ne ya sa Murad jin alfahari. Ranar da ya dawo daga farauta, washe gari ya ɗauki Kazuzi suka je fada. Bayan an yi masa iso cikin farin ciki, ya sanar da sabon sarkin da aka naɗa babu jimawa bayan murabus ɗin sarki Jiyaz, cewa yana son a fara koyawa Kazuzi al'amuran yaƙi tun daga yanzu, saboda duba ga rashin tsoro da kuma jarumtarsa tun yanzu. Sarki bai yi musu ba, ya amince aka kai Kazuzi wajen sarkin yaƙi a Nodo, don ya fara koya masa al'amuran yaƙi. Ko a wajen koyon yaƙin ma Kazuzi yana ganin rayuwa, saboda irin horon da ya kamata a bashi ba irinsa ake bashi ba, ba iyaka horon yaƙi ba. Ko laifi ya yi ake so a hukunta shi, ana gana masa azabar tafi ƙarfin shekarunsa ne. Bai taɓa ɗaukar abin da ake yi masa a matsayin zalunci ba. Hasali ma yana ƙoƙarin ganin cewa ya kiyaye dokokin da aka kafa masa. Sannan yana ƙoƙarin ganin cewa ya iya abubuwan da ake koya masa a wajen horon yaƙi. Kafin Kazuzi ya cika shekaru 9 da haihuwa sai da ya zama ya iya abubuwa da yawa. Ya koyi jure zafi da wahala. Dama tuni ba shi da tsoro. Yanzu rashin tsoronsa ya ƙaru.
Horon yaƙi kuwa ya iya abubuwa da wani babban ma bai iya ba. A gefen mafarauci Murad kuwa yana ta iya bakin ƙoƙarinsa don ya tsaface shi. Yana cin nasara sosai don zuwa yanzu Kazuzi ya zama wani ƙaramin matsafi. Da yawa daga matsafan ƙauyen nasu ma ya zarce su, duk da kasancewarsa yaro ƙarami. A lokacin ne yaƙi na farko ya tashi tsakanin wata daular musulmai Tayar da Baruda. Shekaru 15 kenan rabon da su gwabza. Ƙasar Tayar ƙasar musulmai ce, sannan shugabansu mutum ne mai adalci da daraja ɗan adam. Bayan haka ƙasa ce mai tarin dukiya da ƙarfin runduna, waɗanda ba sa tsoro. Kusan sau huɗu kenan ana gwabzawa tsakanin Tayar da Baruda, amma duk da ƙarfin tsafi da na makami sai dai a yi ragas. Murad ne ya bayar da shawara a fara fita yaƙi da Kazuzi, wanda a wancan lokacin shekarunsa 9 kacal da haihuwa. Shi kansa Sarki Akal ya ga wautar Murad, amma Murad ya ƙarfafe shi da nuna masa dukkan abin da ake buƙata daga gwarzon mayaƙi a Baruda, Kazuzi yana da shi. Ƙarfin damtse, rashin tsoro, dabarar yaƙi, iya farauta da ƙarfin tsafi. Akan haka aka fara fita yaƙi da Kazuzi. Kazuzi ya ɗago ya kalli Hayat da ta yi shiru jikinta a mace tana kallonsa. Ya ci gaba da faɗin, na fara fita yaƙi ne tun ina da shekaru 9 da haihuwa. Ƙasar farko da na fara fuskanta ita ce ƙasar Tayar, wato wannan ƙasar taku. Duk da yadda nake zaton yaƙi ba haka yake ba. Ni dai saboda yarinta a lokacin da aka ce zan fara fita yaƙi murna na yi sosai, don na yi tsammanin zan je na ga irin yadda ake ba mu horo ne a yaƙin. Ranar fita yaƙin na shirya tsaf don fita yaƙi. Tun lokacin da na saka dakarun Baruda a idanuna na fara jin karaya, amma da yake tsoro baya cikin ɗabi'una sai na dake. Wani badakare ne ya ɗaga ni ya ɗora ni a kan doki. Aka buga gangar yaƙi muka damfari ƙofar fita daga Baruda. A wani ƙaton fili muka dakata. Babu ɓata lokaci dakarun yaƙin ƙasar Tayar suka iso wajen. Ba ɗauki lokaci ba, ƙazamin yaƙi ya rincaɓe tsakanin Tayar da Baruda. Yaƙi na farko da na fara gani da idanuna, sai a lokacin ne na fuskanci ashe dukkan wani kwatance da ake koya min iska ne. Duk yanda nake da jarumta da dabarun yaƙi duk suna ne. Tuni na firgice na fice a hayyacina. Ban san lokacin da na zame daga kan doki na faɗo ƙasa ba. Daga nan kuma ban san me ya faru ba, sai farkawa na yi. Na ga ɗaya daga cikin 'yan tawagar Tayar ya kawo ni inuwa, yana zuba min ruwa. A firgice na tashi. Ya riƙe hannuna da kulawa yana faɗin, sannu ka ji yaro? Ya kake jin jikin naka? Ka samu sauƙi? Karo na farko kenan a rayuwata da wani ya nuna ya damu da ni, har yake tambaya ta don ya ji matsalata. A take na ji ashe duk wata jarumta da rashin tsoro da nake da shi a lokacin da ina Baruda na rashin gata ne. A take na je ni a matakin yaro mai shekaruna, wanda yake buƙatar kulawar wani babba, yake buƙatar mai son sa da damuwa da rayuwarsa. A take na ji raunina da bai taɓa bayyana ba ya bayyana a karo na farko. A take na faɗa jikin wannan badakaran na fashe da kukan da yake fitowa daga ƙasan zuciyata. Ya rungume ni sosai yana shafa kaina. Cikin kwantar da murya ya ce, gani nai ka faɗo daga doki ana cikin yaƙi. Shi ne na zagaya na ɗauke ka na kawo ka nan don ka huta. Ko ba ka da lafiya ne? Cikin kuka na ce masa, ni ba na son nan wajen. Ka ɗauke ni daga nan, tsoro nake ji, kar a kashe ni. Ba na son ganin jini, ka taimake ni ka ɗauke ni daga wajen nan. Badakaran jikin tausayawa ya fara bubbuga bayana yana faɗin, kwantar da hankalinka. Insha Allahu zan ɗauke ka daga nan wajen, ba za ka ƙara ganin jini ba, ka ji ɗana? Kwanta ka huta saboda daidai nan maganar ta yanke. Kafin ƙiftawar idanu jini ya wanke min jiki, a take kuma jikin badakaran ya saki. Na ɗago daga ƙirjinsa a firgice ina kallon sarkin yaƙin garinmu Anudu da ya ɗauke ma wannan badakaran kai cikin 'yan daƙiƙu. Faɗar irin gigi cewa da ɗimaucewa da ta same ni a take ma ɓata baki ne. Take na yi suman zaune ina kallon sarkin yaƙi da yake kallo na cikin wani irin fushi da ɓacin rai. Kafin na yi wani yunƙuri, ya finciki gashin kaina ya ja ni a ƙasa, muka koma inda ake gwabza yaƙi. Amma kuma sai ya kai ni wani waje ɗan nesa da wajen, ya ɗaure ni tamau a jikin wata bishiya. Kazuzi yana zuwa nan Gimbiya Hayat ta kasa jurewa, ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Shiru kawai yayi yana kallonta ba tare da ya ce komai ba. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ɗago tana kallonsa. Cikin rawar murya ta ce, amma iyayenka ba su yi maka adalci ba, ba su kyauta maka ba. Wanne laifi ka aikata kana jariri da har ka cancanci a yasar da kai? Gashi irin wannan azzaluman mutanen sun ɗauke ka. Tunda nake a rayuwata ban taɓa jin kalar zalunci irin wannan ba. Yaro ƙarami wanda bai san menene duniyar ba.
Kawai saboda wata manufa ta zalunci da son zuciya? Wallahi azim, a duniya mutanen Baroda su ne maƙiyanka na farko. Masu biye musu kuma su ne waɗanda suka sa aka jefar da kai, ko da a ce iyayenka ne. Amma ya aka yi ka kawo war haka, har ka zama gwarzo wanda ake alfahari da shi a Baroda? Ka ci gaba da bani wannan labarin, kaji? Kawar da kai Kazuzi yayi ya ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, ba zan iya baki wannan labarin ba, wannan ɗin ma na yi da na sanin farawa." Wani kallo ta yi masa kafin ta ce, "Me yasa to?" Kai tsaye ya ce, "Saboda kin yi kuka, babu abin da na tsana a rayuwata kamar kukan mace." Da sauri ta goge hawayenta ta ce, "Na daina kukan to, kuma na yi maka alƙawarin ba zan sake ba, ka ci gaba da labarin kaji?" Murmushi ya ɗanyi, ya ce, "Zan ci gaba zuwa anjima, amma yanzu ina so zan gana da sarkin yaƙi Ra'uf ne." Hayat ta ce, "Akan me, me yasa?" Kai tsaye ya ce, "Ina son cika alƙawarin da na ɗauka ne." Hayat ta miƙe tana murmushi ta ce, "Fatan alkhairi. Allah ya dafa wa rayuwarka ya baka nasara." Murmushi yayi ya rusuna sannan ya nufi hanyar fita daga lambun. Ita ma ta bi shi a baya don komawa ɓangarenta. Daular Kaizur, muna matuƙar godiya da amsa gayyata ya shugabana. Sarki Mu'iz ya jinjina kai cike da izza, fuskarsa babu yabo babu fallasa, yana faɗin. Sarki Imran, wanda shine mahaifin Gimbiya Nufaisa, mahaifiyar Yarima Jamal, ya sake risinawa duk da a haife ya yi jika da Sarki Mu'iz. Ya ce, "A gafarce ni ya shugabana, na zo ne akan batun jikana da kuka kama." Cikin izza Sarki Mu'iz ya ce, "Ya yi laifi ne, ya ci amana game da zagon ƙasa. Kuma sanannen abu ne cewa Sarki Mu'iz baya yafe cin amana. Akwai shaidu masu yawa da suka nuna Jamal a matsayin maci amanar ƙasa. Idan kaga an sake shi, an gama bincike an tabbatar ba shi da laifi. Idan kuma aka same shi da laifi dumu-dumu, za a yanke masa irin hukuncin da ya dace da shi ne." Tuni ƙwalla ta taru a fuskar dattijan. Cikin raunin murya ya ce, "A gafarce ni ya shugabana. Jikana baya cin amana, amma idan an same shi da laifi muna roƙon a yi masa adalci ya shugabana." Shiru Sarki Mu'iz ya yi kafin ya ce, "Ban cika son jayayya ba, don tana fusata ni. Hukuncin ɗaya ne, idan ba a same shi da laifi ba za a sake shi. Idan kuma an same shi da laifi za a yanke masa hukuncin kisa kamar yadda aka sani. Na sallame ku." Babu damar magana, Sarki Imran ya rusuna yana faɗin, "A tashi lafiya ya shugabana." Sarki Mu'iz ya jinjina kai cikin izza. Sarki Imran ya miƙe jiki a saɓale, ya fice daga fadar. Al'amarin kuyanga Munaya kuwa yanzu ya lalace sosai, don zuwa yanzu ta daina magana ma ballantana a ci gaba da samun wani ƙarin bayani daga bakinta. Kuma Sarki Mu'iz ya ce lafiyar ta ƙalau, babu wata cuta da ta same ta. Kawai ta yi shiru ne saboda makirci. Don haka ya bayar da umarnin a sake sabon salon azabtar da ita, don duk tsiya sai ta faɗi inda ta kai Yarima Sahal. Gaba ɗaya garin ya sake hargitsewa a cikin kwanaki 2 kacal. A cikin kwanaki 7 mutum biyu aka yanke hukuncin kisa saboda laifuka daban-daban. Hakan ne ya sake jefa razani da tsoro a zukatan al'ummar Kaizur. Ɓangaren sarauniya Amna kuwa gaba ɗaya duniyar ta canza mata. Don yadda ta firgice a lokacin tamkar lokacin aka sace Yarima Sahal. A duk lokacin da Sarki Mu'iz ya ga irin halin da take shiga, da wahala a shiga zaman fada a fito ba a yi wa wani tsatsauran hukunci a cikin Kaizur ba. A dalilin haka wasu daga cikin al'ummar Kaizur suka zaɓi su yi hijira zuwa garuruwa daban-daban, saboda a yanzu zaman Kaizur ba zai yiwu cikin kwanciyar hankali ba, saboda kowa a razane yake. Daular Tayar, ya shugabana, a ƙa'ida dokar ƙasar nan ba a yin yaƙi a haka. Ta yaya za a rinƙa yayyanka mutum tamkar an samu dankali? Ko a addini Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za mu yi kisa mu kyautata kisan, amma an fara sarewa mutum kai mai daraja hannu. Yana cikin malelekuwar azaba aka ɗauke masa kai, kuma a ce babu zalunci a cikin wannan lamarin? A duba magana ta ya shugabana. Gaba ɗaya fadar ta yi shiru. Izuwa yanzu sarkin yaƙi Ra'uf ya tabbatar da zarginsa na cewa akwai wata a ƙasa tsakanin Amjad da Kazuzi, wanda tun da aka kira shi wajen bayan gaisuwa bai sake koda ɗago kansa ba. Yanzu ma da Amjad yake yin wannan bayanin ko a fuska bai nuna alamun zai kare kansa ba. Sarkin yaƙi Ra'uf ne ya katse shirin. Ya dubi shugaban dakaru ya ce, "To yanzu me kake ganin za a yi akan wannan batun da ka kawo?" Kai tsaye Amjad ya ce, "A hukunta shi ranka ya daɗe. Idan ta kama ma a kore shi daga masarautar nan. Ko don kasancewarsa kafiri har kwanan yau, duk da kyautatawar da muka yi masa, hakan yana nuna bai zama lallai ya karɓi musulunci ba." Ra'uf ya dubi Amjad fuska a ɗaure ya ce, Kamar baka nan aka yi zamanin sarkin yaƙi Ilyas kenan ko? Shekarunsa nawa a Tayar kafin ya karɓi musulunci? Duka-duka kwanan Kazuzi nawa a Tayar? Ko watanni 3 fa bai rufa ba. Amjad ya rusuna ya ce, ya shugabana, shi fa sarkin yaƙi Ilyas, dama can ƙasarsu ba su da aƙidar ƙi da tsanar musulunci kamar Baruda. Shi ma a haka ya ɗauki shekaru kafin ya karɓi musulunci. Ko iya wannan ya isa ya nuna idan kafirci ya yi shura, ba kasafai karɓar musulunci yake yiwuwa ga mutum ba. Sarki Iyad ya dubi Amjad ya ce, akwai asalin kafirai tun a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗanda aka yi tunanin ko ba za su karɓi musulunci ba, amma a ƙarshe suka zama manya-manyan jigajigai a musulunci. Iya wannan ya isa ka gane ba mutum ko ra'ayinsa ne shari'a ba, shari'a ta Allah ce. Sannan magana ta biyu, akan batun irin kisan da ya yi wa Sarki Al'as, kai ma ka ce ba musulmi ba ne. To me ya shafe shi da dokar mu kuma? A rinƙa sara ana duban bakin gatari, Amjad. Cikin baƙin ciki Amjad ya rusuna yana faɗin, a gafarce ni ya shugabana. Sarki Iyad bai sake bi ta kansa ba, ya mayar da hankalinsa kan Kazuzi. Da duk wannan cece kucen da ake yi bai ko ɗago kai ba, ballantana ya nuna ya san me suke yi. Sarki Iyad ya dube shi da kulawa ya ce, Kazuzi, haƙiƙa ka cika gwarzo. Ka yi aikin da bai zama lallai dakaru 500 su iya ba. Kai ɗin cikakken namiji ne kuma sadauki jarumi. Na yarda da jarumtarka, na yarda da sadaukantakarka. Mafi girman abin sha'awa shine riƙon amanarka da gaskiyarka, wanda ba kowa ake samu yake riƙewa kamar yadda ka yi ba. Sannan abu na gaba, ina mai sake kwaɗaita maka addinin tsira, addinin rahama, addinin musulunci. Ban yi maka dole ba, amma zan yi fatan na ganka a cikin musulunci. Don tabbas zan yi alfahari da farin ciki da wannan ranar. Sannan da ni da jama'ata muna miƙo saƙon godiya na ƙoƙarinka a wajen yaƙi. Kuma muna yi maka fatan samun lafiya mai ɗorewa, musamman da ka gamu da wannan tsautsayin. Ina yi maka fatan alkhairi, Kazuzi ibn Murad. Sai a lokacin ne Kazuzi ya gyara zama, yana jan ‘yar ƙaramar ajiyar zuciya. A cikin nutsuwarsa ya ce, ya shugabana, a karo na farko ina jin mafita ta rayuwa ta wuce amanar da na ɗauka. A karo na farko a rayuwata, na zaɓi ci gabana fiye da faranta ma wasu. Ranka ya daɗe, ina son na shiga addinin tsira, addinin aminci, wato musulunci. Cikin tsananin mamaki da farin ciki, ilahirin jama'ar fadar suke kallonsa, banda Amjad da yake masa kallon baƙin ciki da tsana. Shi kuwa Kazuzi kansa a ƙasa har yanzu bai ɗago ba. Mutane suka yi kabbara, liman ya matso kusa da shi cikin farin ciki. Sarkin yaƙi Ra'uf kuwa ji yayi tamkar an yaye masa dukkan damuwa. Haka kawai Allah ya ɗora masa ƙaunar Kazuzi. Yake jin sa a ransa tamkar ɗan da ya haifa. Ya ƙaraso inda Kazuzi yake, ya zauna ya rungume shi, ya ɗago kansa ya ce, Masha Allah, alhamdulillahi ya Allah. Ina matuƙar alfahari da samun jangwarzo abin alfahari da nuna wa sa'a irinka. Barka da shigowa addinin salama, addinin tsira, addinin aminci. Liman, bismillah, a bashi kalmar shahada. Babu musu liman ya ƙaraso. Cikin kulawa ya fara yi wa Kazuzi bayani. Kalmar shahada kalmar sallamawa ce ga Allah da kuma tabbatarwa idan ka ambace ta kamar yadda zan biya maka yanzu. Ka tabbatar da cewa ka yi imani da Allah ɗaya ne. Babu abin bautawa da gaskiya sai shi, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne kuma bawansa ne. Rana da wata da koguna, duwatsu da sauransu, alama ce take tabbatar da samuwar Allah, ba ababen bauta ba ne. Ka yarda da hakan? Kazuzi ya jinjina kai ya ce, na yarda. Take fada ta ɗauki kabbara, liman ya nanata masa kalmar shahada kamar yadda musulunci ya tanada. Kazuzi ma ya nanata ba tare da wani kuskure ba. Fada ta ɗauki kabbara fiye da karan farko. Liman ya dubi Kazuzi cikin farin ciki ya ce, alhamdulillahi ya Allah. Yanzu ka zama musulmi. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata ka sani a matsayinka na musulmi. Faɗa tsakanin musulmi haramun ne, zina, shan giya ko wani abin mai bugarwa, tsafi duka haramun ne a musulunci. Sauran abubuwan kamar annamimanci, cin amana da zalunci, na san ko ba a musulunce ba, ka san haramcinsu, to shi ma musulunci ya haramta su duka. Yanzu ka zaɓi sunan da kake so na musulmi. Ka je ka yi wankan shiga musulunci. Ni zan koya maka insha Allah, da ma wasu abubuwan da baka sani ba, amma idan kana da tambaya, ƙofa a buɗe take. Kazuzi ya gyara zama ya ce, ina da tambaya. Cikin kulawa liman ya ce, menene tambayar ka? Kazuzi kai tsaye ya ce, menene hukuncin musulmin da yake tsafi? Liman ya ce, ya fita daga musulunci. Tabbas tsafi shirka ne, kuma shirka shine laifi mafi girma da wani abin halitta zai yi wa Allah a bayan ƙasa.
Allah ya faɗa da kansa Alƙur'ani cewa baya yafe shirka. Yana iya yafe kowane laifi, amma baya yafe shirka. Don haka, kamar yadda na faɗa maka, shirka ita ce laifin da take fitar da mutum a musulunci. A wani ingantaccen hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya je wajen boka ko ɗan duba, to haƙiƙa ya kafircewa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Don haka shirka haramun ce a musulunci. Jinjina kai Kazuzi ya yi cike da gamsuwa. Amjad da yake zaune a can gefe yana kallon abin da ya faru, sai da ya ji wani iri. Akwai wani dalilin da ya sa Kazuzi ya yi wannan maganar, kuma baya raba ɗayan biyu shine dalilin. Ko ma ya ce don shi ya yi maganar, amma idan ya san wata bai san wata ba. Dole ya san yadda zai yi da wannan yaron kafin ya jiƙa masa aiki. Sarkin yaƙi Ra'uf ne ya dubi sarki cikin girmamawa ya ce, ya shugabana, ina ganin ya kamata a sanar da shugabarsa wannan abin farin cikin, don ita ma za ta yi farin ciki da wannan abin daɗin. Sarki Iyad ya jinjina kai cike da gamsuwa. A take aka yi aike don kiran Gimbiya Hayat. Jim kaɗan ta ƙaraso tare da kuyanginta, har gaban mahaifinta ta ƙaraso ta risina tana faɗin, barka da warhaka abbana. Sarki Iyad ya dafa kanta da murmushi ya ce, barkanki dai a bar alfahari. A yau masarautar Tayar tana da albishir mai girma ga gimbiyarta. Daga kai Gimbiya Hayat ta yi, ta kalli Sarki Iyad, sannan ta mayar da hankalinta ga kallon fadawan ɗaya bayan ɗaya. Murmushi ta yi ganin annurin fuskarsu, daga baya ta mayar da kanta ga Kazuzi da kansa yake ƙasa. Gashin kansa da bai ɗaure ba ya sauko ya rufe masa fuska. Ta yi ɗan murmushi ta ce, Abbana, murmushin da na gani a fuskar kowannenku ya tabbatar min da abin da nake mafarki. Kazuzi ya cika min alkawarin da ya yi min bisa raɗin kansa na karɓar musulunci. Wannan rana ta zama mafi farin ciki a gare ni. Alhamdulillahi ya Allah. Abbana, a bani dama na zaɓa masa suna. Sarki Iyad ya yi murmushi ya ce, an baki gimbiyar Tayar. Gimbiya Hayat tana murmushi ta ce, shi ɗin nasara ne daga Allah. Na shaida hakan, don haka na zaɓa masa suna Nasrullah. Nasrullah, muna yi maka barka da shigowa wannan addini mai daraja, addini mai aminci da sanin darajar ɗan adam. Kuma ga ƙarin albishir, na ‘yanta ka daga bawa, a yanzu kai ɗa ne mai cikakken ‘yanci, ina alfahari da wannan rana. Sarkin yaƙi Ra'uf ne ya fara yin wata kabbara mai ƙarfi, take sauran fadawan ma suka ɗauka. Liman sai murmushi yake yi yana bin su da kallo ya kasa magana. A duk masarautun da ke nahiyar tasu, Tayar ita ce ta huɗu a cikin masarautu 25 da ke nahiyar a fannin girma, tattalin arziki da ƙasaitar mulki. Amma a Tayar ne kaɗai, hatta da dabba ma an san haƙƙinta kuma ana bi daidai gwargwado don ganin an kiyaye shi. Zai iya cewa a wannan ƙarnin babu wata masarauta da ta damu da damuwar al'ummarta take mata adalci yadda ya kamata kamar Tayar. Dukkan abin da ake yi ko sau ɗaya Kazuza bai ɗago kansa ba. Liman ya kama hannunsa yana faɗin, taso Nasrullah, yanzu zan fara koya maka al'amuran addini, barka da zuwa addinin haske. Ya kama hannunsa suka fice daga fadar. Al'ummar fada suka bi su da kallon farin ciki. Ita ma gimbiyar Tayar miƙewa ta yi cikin tsananin farin ciki, ta fice daga fadar zuwa ɓangarenta, tana zuwa ta rungume Huda a cikin farin ciki, ta sanar da ita abin da ya faru. Ita ma Huda sosai ta yi farin ciki babu ƙaƙƙautawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.